Mu ji tsoron Allah, mu tuna cewa zamanka mutum, zamanka mutum cikakke ba ƙarfin jiki ba ne, ba yawan dukiya ba ce take mai da kai mutum. Abin da ke mai da kai mutum ka zama mutum ba mutum mutumi ba, cikakken mutum wanda za a kalle shi a ce wane mutum ne ya kai, shine rama alkhairi ga waɗanda suka shayar da mu ruwa na rayuwa da guminsu. Wahalarsu muke rayuwa a kanta, guminsu ne ya zame mana ruwan daɗi, ya zame mana abinci, ya zame mana abin hawa, ya zame mana rayuwa. Bayan Allah, ya muke da haƙƙin iyaye. Iyayenmu waɗanda suka ƙarar da samartakarsu don mu mu zama samari. Haka mahaifi ya dinga kare kaina, ina za ka je kasuwa, ina za ka je nema, ina za ka je, me za ka yi? A nan ya ƙarar da ƙarfinsa wurin samo maka abin da za ka ci yau, kai da ka ci ka ƙoshi. Mahaifinka ne ya ƙarar da ƙarfinsa ya samo kuɗin da ka sami ilimin da yau kai kake gadara da shi. Aikin da kake da karatunka gumin mahaifinka ne. Ya yi yunwa, ya zauna da yunwa don kai ka ƙoshi, ya wuni bai ci ba, ya sha zafin rana don kai ka zauna inuwa ka huta, ya hana idansa bacci don kai kai bacci. To yau sai ka dinga hawa manyan motoci, kana cin irin abin da kake so ka ci. Mahaifinka shi kuma yana kokawa akan abin da zai ci ko abin da zai hau. Mahaifiyarka ko matan mahaifinka tana kuka a gida, ko ƙannanka ‘ya'yan mahaifinka suna gida suna zaune ba sa zuwa makaranta. Kai kuma kana yawo kana ƙafafa a kasuwa, kana riƙe da babban waya, kana hawa babban mota, kuma kana tunanin kai mutum ne. To wallahi kamar zigidar, kamar mutum ne da yake yawo a kasuwa tsirara, kamar mutum ne ya fito yana kasuwa yana yawo a kasuwa zigidir, haka kake. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, imma yablughanna indaka al-kibar, idan iyayenka suka girma, ahaduhuma ɗayan su aw kilahuma ko dubin, fala taqul lahumu uff, kace uff, shiru. To ina ga wanda yake musu rowa da dukiyar da dama asali tasu ce. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani yazo ya ce masa ya abi, yazo ya ce masa ya rasulullah, babana yana so ya ƙwace mun kuɗi na, ina da dukiya, ina da ƴaƴa, mahaifina zai ƙwace. Manzo Allah ya ce anta wa maluka li abika, kai din banza, to ai da kai da kuɗin din na baban ne. Tir Allah wadai ga wanda ya manta da falalar iyayensa. Allah wadai da wanda ya manta da ɗawainiyar da uwa ta yi da shi a ciki, ya bata da yunwa ko ya bata da wani baƙin ciki da yana da damar da zai share mata hawayenta. Allah wadai da wanda ya manta wahalar da ubansa ya da shi, ya zauna yana kallon sa yana yawo ba sutura, ya zauna yana kallon sa yana yawo ba shi da abin da zai ci, ya zauna yana kallon sa a cikin kuncin da yana da abun duniya da zai yaye masa wannan kuncin. Wallahi abun duniya bai amfani ba. Wallahi duk wanda ya tabar da iyayensa bayan sun kai manzalin da suke bukatarsa, to wallahi yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Ya zo a banza, ya tafi a banza, kuma ya zama ɗan banza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah wajensa, Allah wajensa, Allah wajensa, Allah wajensa. Sahabbai suka ce waye? Ya ce wanda ya riski iyayensa guda biyu ko ɗaya sannan suka mutu bai shiga aljanna ba.
Allah ka shigar da mu aljanna ta dalilin iyaye. Bayan Allah, daga cikin rama alkhairi da da yawa muka mance da shi shine rama alkhairi ga waɗanda suka kama hannunmu suka ɗora mu a hanyar nema. Malamanmu na kasuwa, wasu ba iyayenmu ba ne, amma su suka ɗauko mu suka taimaka mana a lokacin da ba za mu iya taimaka wa kanmu ba. Suka tallafa mana a lokacin da ba za mu iya tallafa wa kanmu ba. Suka mai da mu mutane wanda da ba don su ba, bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to da ba mu kai matsayin da muke ba. Da yawan mu waɗanda muke kasuwanci da su yau mutanensu ne, kwastomominsu ne, ko kuma ta dalilinsu muka san su, ko kuma muna ƙarƙashinsu muka saba da su, dabarunsu na kasuwanci shi muka ɗauka muke amfani da su. Amma yau kasuwa ta bar su saboda canzawar zamani, ko saboda girman shekarunsu, ko saboda lokacin ba lokacinsu ba ne. Gurbinsu muka maye, shimfiɗar da suka shimfiɗa ita muka hau muka kwanta, su suka dawo ƙasa. Amma mun mance da su. Yaya za ka mance da falalar wanda ya koya ma kasuwa, ya ɗauki nauyin rayuwarka a lokacin da mai yiwuwa kai ba za ka iya ɗaukan nauyin rayuwar taka ba? Amma saboda duniya ta juya, na sama ya koma ƙasa, sai ka manta da shi. Yana daga cikar mutum, cikar mutum ka zama mutum wanda za a ɗaga shi a ce mutum ne shi, kada ya manta da falalar malaminsa na kasuwa, wadda falala ce wadda zamani ba zai taɓa gogewa ba. Daga cikin cikar muru'arka, ka dinga bibiyar halin wannan malamin naka na kasuwa, musamman idan ka san yanzu baya kasuwa, ka san yanzu babu abinci a gidansa, ka san ba shi da mota, da mota guda 5 a gidanka kana hawa lafiyayyu, shi kuma ba shi da mota, kuma da yana da motoci. Ka bar shi yana hawa alon saboda duniya ta juya masa, kuma wai kana tunanin kai mutum ne. Ka cinye kwastomominsa, ka cinye dabarun kasuwarsa, ka bar shi haka. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah a manya-manyanmu, mu ji tsoron Allah akan iyayenmu, mu ji tsoron Allah, mu mai da ihsani ga waɗanda suke kyautata mana, domin wallahi duniya juyi juyi ce, kama tudinu tudanu, yadda kai haka za a yi ma. Kar ka ga yau kai ne a ƙololuwa, wallahi wata ran zaka dawo ƙasa. Kar ka ga yau kai ne a sama, shi kuma wane ya koma ƙasa, to wata ran kai ma za ka juya ka dawo ƙasan. Kuma yadda kai wa na saman, su wanda suka koma saman su ma haka za su yi. Kuma abun baƙin ciki, da yawa ma daga cikin malamanmu na kasuwa muna da zumunci da su. Mafi yawa suna matsayin iyayenmu ne. Wasu wani ma uban yana da haƙƙi biyu a kansa, haƙƙi na haihuwa da kuma haƙƙi na koya mai kasuwanci, ko haƙƙi na nema masa aiki. Amma yanzu shi ya manta da shi. Bayan Allah, mu sani ke da haddin iyaye da kuma inkarin kyautatawa, waɗannan tun a duniya ake ganin sakamako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙofofi guda biyu ana gaggauta uƙubarsu a duniya, ba a gamawa da duniya lafiya sai an ga sakamakonsu. Al-baghy wal uquq. Al-baghy shine zalunci, wal uquq da ke da haddin iyaye. Waɗannan Ba a gamawa da duniya lafiya sai an ga sakamakonsa a zahiri. Mantawa da kyakkyawa, wallahi yadda mahaifinka ya ga bakin ciki, to wallahi kai ma sai ka gan shi, wallahi sai ka gan shi. A duniya Allah zai gaggauta ma. Kuma wanne irin arziki kake gani? Me za ka iya tarawa? Ta ya arziki zai zauna ma? Ta ya arziki zai maka albarka? Ka bar mahaifinka a cikin matsi, kana da ɗumbin kuɗi, kana da ɗumbin kadarori, mahaifinka yana cikin matsi, talauci. Wacce albarka kake tsammani za ka samu? Malaminka da ya koya ma kasuwa da me da kai mutum, bayan ka ci kwastomominsa, ka ruguza ƙarfinsa, kuma wani ma har kana binsa da mugunta. Wallahi in kuɗinka sun kai daga ƙasa zuwa sama, wallahi sai sun rushe. Wallahi lokaci ne, wallahi sai sun rushe. Wallahi sai kaga babu komai. Allah baya barin zalunci. Wanda ya ilmantar da kai, wanda ya koya ma kasuwa, ka gan shi yana yawo a kasuwa yana roƙo abin da zai ci ko abin da zai biya kuɗin makarantar 'ya'yansa. Kana da shi? Allah kama mana. Wallahi da yawa daga cikin abin da zai share wa iyayenmu ku hawayensu na shekara guda, ko masu gidanmu na shekara guda, bai wuce kuɗin da za mu sai waya da shi ba. Wani in ka ɗauki 500,000 ka sai masa abinci, ka sai mai abincin shekara. 500,000 ka sai masa shinkafa da masara da dawa ka aje mai a gida, ka sai mai abincin da zai shekara guda. Ƙananun mu a nan suna riƙe wai 500,000. Kuɗin da zaka sai waya da shi shine zai share wa wani na kusa da kai. Mai yiwuwa mai gidanka ne, mai yiwuwa ƙanin babanka ne, mai yiwuwa wan mahaifiyarka ne, yana kusa da kai. In ka ɗauki 500,000 ka sai masa abinci, abincin shekara guda kenan. In yana da iyalai da yawa, miliyan guda ta sai mai abincin shekara ɗaya, miliyan guda da zaka sai waya da ita ta cire masa hawaye na shekara guda. Amma ba za ka iya ba, ba zan iya ba, ba za mu iya ba. Yan uwa masu albarka, wannan lokaci lokaci ne da rama alheri yayi karanci. Duniya ta koma maslaha. Sai kai wa aboki, in matashi ne kai wa budurwa, an ba na kirki ba ne ba ma ta banza, a banza. Kai wa aboki, a je dina, a je gurin biki, ka fito ka ce ka ba da kaza, ko a je a yi launching ɗin wani abu a banza, ka miƙe, Alhaji wane kenan, ka gyara babbar riga, ka ce na ba da miliyan 2. A lokacin da mai yiwuwa gidan babanka babu abinci, gidan ƙanin babanka babu abinci, gidan mai gidanka babu abinci, mai gidanka da ya koya ma kasuwa yana yawa ƙas. Kawai kai maslaha, maslaha ta neman suna kawai, a ce Alhaji wane ne, za ka ɗauki miliyoyin kuɗi ka bayar. ‘Ya'yansa ba sa zuwa makaranta, ƙannanka ba sa zuwa makaranta, ‘ya'yan babanka ba sa zuwa makaranta, ka je ka ba da 500,000 a gurin dina. Banza a banza, ɗan banza. Allah kiyaye. Haka wanda yake mutum mai asali, mai karamci, mutum na gaske, baya manta soyayya, baya manta alkhairi, yana riƙe alkawari, yana rama ihsani da ihsani. Mu ji tsoron Allah, mu sada zumuncin mu, mu girmama manyan mu.
Mu bibiyi halayen waɗanda suka yi mana alkhairi kafin su mutu, mu zo muna nadama ta banza. Mutum ya mutu, kun zo kun cika layi da manyan motoci. Alhaji wane, Alhaji wane ya rasu, ka buga mota. Kun je kun cika layi tun daga farkon layin har ƙarshe ba gurin fakin, da manyan wayoyi da manyan motoci. Mai yiwuwa matsalar miliyan 1 ce ta kashe shi. Ka zo da motar miliyan 50 ka yi fakin, ai na zo gaisuwa Alhaji wane ne. Sai bayan ya mutu sannan ka zo ka ce a kai buhun shinkafa 10. Sai bayan ya mutu sannan a cika gidansa da buhun shinkafa. Yana raye ba ku taimake shi ba, ba ku tallafa masa ba, kun bar shi da bakin cikin matarsa ba ta da lafiya, kun bar shi da bakin cikin 'ya'yansa ba su da lafiya, kun bar shi da bakin cikin 'ya'yansa ba sa zuwa makaranta. Sai ya mutu ku taimake shi. Me amfanin taimakon? Me amfanin taimakon? Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kansu, Allah ka ji kansu kamar da suka ji kanmu muna ƙanana. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka datar da mu gurin cika alkawari da kyautata waɗanda suka ilmantar da mu, suka koyar da mu. Allah ka sanya mana albarka a cikin dukiyarmu. Allah ka sanya mu cikin masu gode wa ni'imarka. Ɗan uwa, muna cikin kwanaki 10 na Zulhijja masu albarka. Mu yawaita istighfari, mu yawaita hailala, mu yawaita neman gafarar Ubangiji subhanahu wataala a cikin waɗannan kwanaki, mu yawaita ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi ya ce babu wasu kwanaki da Allah yake son aiki na alkhairi kamar irin waɗannan kwanaki. Mu dage da ayyuka na alkhairi. Ga sallah ta zo, dama ce ta kyautata wa iyaye, dama ce ta kyautata wa 'yan uwa ga waɗanda suke da hali. Duk wanda zai iya taimaka ya taimaka wa mutane daidai gwargwadon abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hore masa, ya sare masa, ya kuma bashi daga falalarsa. Allah ka kama mana. Kuma insha Allah ta'ala a wannan shekara wannan masallaci za mu fara sallar Idi insha Allah ta'ala. Waɗanda suke gari ko waɗanda suke nan kusa, insha Allah ta'ala za mu gabatar da sallar Idi na wannan babban sallah a wannan masallaci ƙarfe 9 saura kwata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Ubangiji, ka san damuwar da ke kowa yake da ita anan, ya Ubangiji ka ɗauke mai damuwarsa. Ya Ubangiji, ka san alkhairin da kowa yake nema a nan gurin, ya Ubangiji ka saukar masa da alkhairi. Ya Ubangiji, ka san halin da muke ciki a wannan ƙasa na zaluncin shugabanci da rashin adalci da danniya da babakere da talauci da aka danna mu ciki na ƙarfi da yaji. Ya Ubangiji, kai ne mai mulki na gaskiya. Ya Ubangiji, ka yi maganin masu mulkin da suke cutar da mu. Ya Ubangiji, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya Ubangiji, ka kawo mana canji na alkhairi. Ya Ubangiji, yadda suka fi ƙarfin mu, ya Ubangiji ka fi ƙarfin su. Ya Ubangiji, yadda suke kuntata mana, ya Ubangiji ka kuntata musu. Ya Ubangiji, yadda suka matsa mana, ya Ubangiji ka matsa musu. Ya Ubangiji, ka kawo mana canji, ka kawo mana ɗauki a cikin gaggawa. Lokaci na zaɓe yana zuwa, ya Ubangiji ka zaɓan mana waɗanda ka san ba za su cutar da mu ba, za su zama mana alkhairi duniyar mu da lahira. Ya Ubangiji, ka yafe mana kurakuran mu. Wanda suke da matsala na rashin lafiya, Ubangiji a cikin mu ka ba su lafiya. Wanda suke da matsala ta gidajen haya, ya Ubangiji ka ba su dama su mallaki gidajensu. Wanda suke da matsala na abinci, matsala ta kasuwa, ya Ubangiji ka sahale. Mu 'yan kasuwa ne, wanda suke da jari, ya Ubangiji ka tsare musu. Marasa jari, ya Ubangiji ka ba su jari. Marasa lafiya cikin mu, ya Ubangiji ka ba su lafiya. Mata masu ciki, ya Ubangiji ka sauke su lafiya. Wanda suke da ƴaƴaye a gidaje da suke neman musu mazaje na gari, ya Ubangiji ka ba su mazaje na gari. Wanda suke neman aure, ya Ubangiji ka yassare ka ba su. Ka sahale mana, ka biya mana dukkan bukatunmu. Akwai ma'aikata da muke sallah da su a wannan masallacin na gwamnati, akwai jami'an tsaro, ya Ubangiji ka kama musu, ka dafa musu, ka tsare su daga dukkan wani zalunci mai zalunci. Akwai ma'aikatan gwamnati, ya Ubangiji ka san bukatunsu na alkhairi a guraben ayyukansu, ya Ubangiji ka kama musu, ka tallafa musu, ka biya musu bukatunsu na alkhairi, ka tsare su daga dukkan wani sharri. Da inda musulmi kake, ya Ubangiji ka san bukatarsa, ya Ubangiji ka biya masa. Shugabanninmu na wannan guri, ya Ubangiji ka kama musu, ka dafa musu, Ka ɗora su akan abin da yake daidai, ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Mu kuma 'yan kasuwa, Ubangiji ka sa mana albarka a cikin kasuwancin mu, ka kama mana, ka dafa mana, ka ba mu ikon kyautata wa iyayenmu da kuma saukewa da haƙoƙin da ka ɗora mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.